Su ‘yan Shi'a imaninsu ga sahabbai kamar imanin Bayahude ne ga annabawa, su zaɓi wani su bar wani, alhalin Allah ya ce a imani da duka. Shi yasa za ku ga a littattafan Ahlus Sunna, za ku ga hadisan Ali ibn Abi Talib, hadisan Fatima, hadisan Hassan, hadisan Husaini, hadisan Abu Huraira, hadisan Aisha. Kowa in muka kira sai mu ce me? Radiyallahu anhu. Saboda wannan shine title din da Allah ya ce a gaya wa sahabbai: was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wal ladina tabauhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radwan. Wannan shine title din sahabbai. Amma ka ware wani sahabi kana ce masa alaihi salamu, ina aya, ina hadisi? Babu. Alaihi salamu title ne na annabawa. Wa qul alhamdulillahi wa salamun ala ibadihi allazina istafa. To su wane ne ibadihi allazina istafa? Annabawa. Inna Allaha astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alamin. Shi yasa Allah ya rinka ɗaukar su ɗaya bayan ɗaya yana faɗa titles ɗin su: salamun ala Nuhin fil alamin, salamun ala Ibrahim, salamun ala Musa wa Harun, salamun ala ali Yasin. Salamun salamun ta annabawa ce, ba ta sahabbai ba ce. Amma sun Shi'a saboda rudewa, Aisha, Aliyu alaihi salamu, Fatima alaiha salamu. A'a, Aliyu sahabi ne, Fatima sahabiya ce, ba annabawa ba ne. To shi fa sahabi radiyallahu anhu Qur'ani ya ce.
أعوذ بالله، بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dangane da wannan clip da muka saurara na shehin malami Sheikh Lawal Triumph, da akwai abu guda ɗaya tak na 'yan ɗariƙa da mu fahimta ba. Abu ne da hankali zai iya kamawa cewa ɗan ɗariƙa baya son Malam Lawan, saboda Malam Lawan yana gaya musu gaskiya, yana musu nasiha, yana buɗe littattafan shahidansu, yana gaya musu barna da batan da ke ciki don su gani, su fahimta, su shiri, su gyaru. Wannan yana musu zafi, suna jin ciwo, suna jin daɗi ne kaɗai lokacin da suka aibata shi, suka zage shi. Wannan shay'un ne yu'qal, hankali na iya kama shi, muna iya fahimta. Sannan muna iya fahimtar cewa yau a ɗariƙa an kana son ka zama hero, to ka ƙware gurin taɓa Malam Lawan. Ka taɓa shi, ka sa hotonsa, ka zage shi, yanzu zaka ga comment section ɗinka ya cika, yanzu zaka ga ka sami likes, ka sami engagement, yanzu zaka ga an mai da kai hero. Wannan ma mun fahimce shi. Amma yaushe ɗariƙa ta yi lalacewar da almajiranta da malamanta adawa su ga Malam Lawan ta sa yau suke faɗa da ilimi? Idan Malam Lawan ya faɗi ilimi, to wannan ilimin ya da jahilci. In ya faɗi gaskiya, wannan gaskiyar ta dawo ƙarya. Ko da fa wannan abin da ya faɗa, shehu wane ya faɗa, malam wane ya faɗa, sufi wane ya faɗa, kuɗibi wane ya faɗa, a laifin wannan abin in dai Malam Lawan ya faɗe shi, to ba gaskiya ba ne. An mai da jahilci ya dawo ilimi, ilimi ya dawo jahilci. An dawo da gaskiya ta zama ita ce ƙarya, ƙarya ta koma ita ce gaskiya. Wannan babu shakka cutarwa ce ga da'ira ta ilimi ɗin. Sannan abun kunya ne ga su ɗaliban ɗariƙa a same su da wannan. Domin wannan maganar da Malam Lawan ya faɗa cewa ba a keɓantar wani cikin sahabbai ko waninsa, Sayyidina Ali radiyallahu anhu ko waninsa, da cewa alaihi salam, wannan maganar manya-manyan jigajigan asha'ira ne suka faɗe ta. Duk da akwai magabata da suka faɗe ta cikin malamai, amma akwai manya-manyan asha'ira da a yau 'yan ɗariƙa suke bugun ƙirji da cewa ai malamanmu ne sun faɗi wannan maganar ta Malam Lawan kwabo da kwabo, suka ce sahabbai sai dai a ce da su radiyallahu anhum, amma ai musu salati ko ai musu salami wannan baya halatta. Yanzu Malam Lawan ya faɗe ta, ka fito ka ta shirme a kai, ai jahilci ne, ai rashin ilimi ne, ai wannan kiyayya Ahlul Baiti ne, ai wannan kin annabi ne. Sai aka ce da kai to ga al-Imam Nawawi ya faɗe ta, ga al-Imam al-Juwayni ya faɗa, ga mi Ashafa ya faɗa, al-Qadi Iyad, su ma duk makiya annabi ne, su ma duk jahilai ne, su ma duk ba sa son Ahlul Baiti. Shi yasa jahili kan yi magana, in ya ji malami ya magana, ya je ya fara yin bincike. Abinda Malam Lawan ya faɗa daban, gashi a littafi za mu karanta a ilimance. Su kuma abin da suka fito masu yin raddin suka fito suna yi, sun yi wani daji daban, suna faɗan wani abu daban ba ilimi ba. Ga malami na farko, al-Imamun Nawawi. Al-Imamun Nawawi shahararren malami ne, shine mai littafin Riyadus Salihin, Abu Zakariya Muhyiddin Yahya ibn Sharaf an-Nawawi, ya rasu 676. Yana da littafi Al-Azkar, wanda littafinsa Al-Azkar shahararren littafi ne. Littafin hakikanin sunansa shine Hilyatul Abrar wa Shi'arul Akhyar. A cikin wannan littafi nasa, a shafi na 118, gurare guda biyu, Ya ambaci cewa ba a yin salami ko salati ga wani annabi. Ga magana sakamai da take 118. Nawawi ya ce ƙala ashabuna, malaman mazhaban mu ta Shafi'iyya suka ce, wal mu'tamadu fi zalika, abun dogaro a cikin haka, ma'ana a cikin sha'anin salati, shine annas salata sarat makhsusatan fi lisani salafi bil anbiya'i salawatullahi wa salamuhu alaihim. Yace a harshen magabata na ƙwarai, a harshen sahabban manzan Allah da tabi'ai da atba'u tabi'in, salati wani abu ne da yake keɓantacce ga annabawan Allah. Kama anna qaulana, kamar yadda misalin dai faɗin mu yake cewa in muka ce azza wa jalla makhsusun billahi subhanahu wa ta'ala, wannan take ne, wannan kambe ne da ike keɓantacce ga Allah maɗaukacin sarki, azza wa jalla. Sai ya ce kama la yuqal, kamar yadda dai ba a cewa Muhammadun azza wa jalla, saboda kamban azza wa jalla wani abu ne da ya gudana a harshen magabata cewa Allah ake gayawa. To saboda haka ba za ka ambaci manzan Allah ba ka ce da shi Muhammadun azza wa jalla. Ya ce wa in kana azizan jalilan, ko da manzo Allah sallama mai buwayar sha'ani ne, mai girman kadari ne da al'amari, to amma dai ba za ka ce da shi azza wa jalla ba, saboda azza wa jalla Allah ake gayawa. To kamar yadda ba za ka ce manzon Allah azza wa jalla ba, la yuqal, kaman haka ne ba za a ce Abubakar au Aliyun sallallahu alaihi wasallam ba. Yace ba za ka faɗa ka ba, ka ce Abubakar sallallahu alaihi wasallam ko ka ce Aliyun sallallahu alaihi wasallam, ya ce ba za ka faɗa ka ba. Wa in kana ma'anahu sahihan, ya ce ko da ko ma'anar hakan mai kyau ce, ba za ka faɗa ba saboda take ne da manzon Allah ne yake be shi. Sai ya sake cewa wattafaqu, sannan dai har wa yau malaman namu sun yi ittifaki ala jawazi ja'ali ghairil anbiya'i tab'an lahum fi salati, a bisa sanya wani annabi, wasu annabawa kaman sahabbai, kaman ahlul baiti, kaman al'ummarsu, a sa su a cikin kunshin salati ko salami yayin da suka biyo bayan salati ga annabi. Albarkacin salati ga annabi sai a shigar da iyalansa, sai a shigar da matansa, sai a shigar da sahabbansa, kai sai a shigar ma da al'ummarsa. Ya ce wannan malamai sun haɗa akan cewa ya halatta. Fa yuqalu, sai a ce Allahumma salli ala Muhammadin, kaga shine asali, shi aka fara, wa ala ali Muhammadin wa ashabihi wa azwajihi wa zurriyatihi wa atba'ihi. Kaga ai musu salati tab'an lis-salati alaihi sallallahu alaihi wasallama. Domin me? Yace lil ahadithi sahihati fi zalika, domin akwai ingantattun hadisai da suka zo a bisa haka. Wa qad umirna bihi fi tashahhudi, ya ce gashi nan a cikin sallah a zaman tahiyya ma an mana umarni da mi haka. Sai ya ce walam yazali salafu alaihi kharij salati aidan, ya ce kai magabata ba su gushe ba a bisa yin salati ga annabi, sai su biyanta wannan salatin da waninsa cikin iyalansa da sahabbansa da al'ummarsa a wajen sallah ma suna yin haka magabata, amma ba a keɓantar wani shi kadai a ce bara a mai salati. Sai ya ce wa amma salamu, amma kaga aminci a ce alaihi salam shine sallama. Faƙala Shaikhu Abu Muhammad Al-Juwaini, ya ce malam a Shaikhu Abu Muhammad Al-Juwaini ya rasu 438 bayan hijira, shine mahaifin Al-Imamul Haramaini, da Al-Imamul Haramaini dan nasa da shi uban nasa Abu Muhammad Al-Juwaini, dukkaninsu jigajigai ne a cikin al'asha'ira, manya-manyan asha'ira ne. Bara mu ji menene abin da malam Juwaini yake faɗa, mahaifin al-Imamul Haramaini. Malam Nawawi ya ce ga abin da Al-Juwaini yake faɗa, wa huwa fi ma'anar salati, ya ce shi wannan salami da za a ce assalamu alaika ya wane ko alaihi salam, ya ce shi ma yana shiga cikin ma'anar salati ne. Saboda kaga aya tare ta ambace su, ya ayyuhal ladhina amanu sallu alaihi, sai aka ce wa sallimu taslima, sai ce to ma'anar su ɗaya. Fala yusta'malu fil ghaibi, ya ce ga sharadin farko, duk wanda baya nan ghaib ne, ba a yin amfani a kansa. Kuna zaune a nan ku ce assalamu alaika ya shehu wani, assalamu alaika ya wani, baya nan ka miƙa masa sallama, ya ce ba a yi. Yace fala yufradu bihi ghairul anbiya, kaji doka ta biyu. Yace wanda duk ba annabi ba, waɗanda ba annabawa ba, ba a keɓanta su su kaɗai da salami, a ce na alaihi salam. Sai ce fala yuqalu, ce ga misali ma in baka gane ba, ba a cewa Aliyun alaihi salam. Fala yuqalu, kada a ce Aliyun alaihi salam. Al-Imam al-Juwayni babban limami a cikin tafiyar asha'ira. Yanzu idan ka tarkato duk maganganun wannan yaran da suka dinga raddi, ai wannan maganar jahilci ce. Yanzu Nawawi da ya kawo ta shi ma jahili ne.
Al-Imamul Haramaini yanzu da ya faɗa, Al-Juwaini, mahaifin Al-Imamul Haramaini, Al-Imamul Juwaini, shi ma jahili ne yanzu da ya faɗa, shi ma makin Ahlul Baiti ne, shi ma bai fahimci karatu ba. Ya ce fala yuqalu, ba za a ce Aliyun alaihi salam ba. Shine abin da Malam Lawan ya faɗa. Ya ce wa sawa'un fi hadha al-ahya wal amwat. Ya ce wannan maganar daidai take akan kowa, rayayye yake ko matacce. Wa amma al-hadir, amma wanda yake halacci gashi a zaune a gaban ku kuna magana da shi, fa yukhatabu bihi, ba laifi shi a iya masa sallama, ai magana da shi ta hanyar yin sallama. Fa yuqalu, sai a ce da shi salamun alaik au salamun alaikum, a musu sallama cikin jam'i kenan, au assalamu alaik, ko ai mai sallama, au assalamu alaikum, a musu sallama. Ya ce ba laifi a yi sallama. Shine wani yaro ya ɓata kansa lokaci wajen awa 1 da wani abu ko awa 2, ya yi zagi, ya cin mutunci, ya dinga ɗebo nusus da suke magana akan kai sallama ga waɗanda kuke tare da su, ko assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Gashi ya ce mutumin da yake hadir ka iya addu'a gare shi, ka iya magana, ya ko wani ya biyo. Ga karatun duka a guri ɗaya a tattare a gurin, ana magana ne akan keɓantar wani shi kaɗai da salati ko da salami. Ga malaman da suke cewa ba za a yi ba, ashe malamai ne suka faɗa, malamai ne suke faɗa. Ya ce wa hadha mujma'un alai, wannan abu ne da malamai suka yi ijma'i suka haɗu a kansa. Wa sayati idahuhu fi abwabihi insha Allah. Yace wannan bayanin da ne maka ban ma fito da abubuwan fili sosai ba, akwai babunsa da zai zo zan maka bayani dalla dalla ka gane insha Allah. Wannan maganar idan ka ƙara komawa shafi na 187, babul azkaril muta'alliqati biz zakati, babun da yake magana akan zikirai da suke da alaka da zakka, ka abin da yake faɗa a cikin sa. Yace wala yanbaghi aidan, ya ce har wa yau baya dacewa, baya halarta fi ghairil anbiya'i, cikin sha'anin wasu da ba annabawa ba, kaman sahabbai, kaman Ahlul Baiti, kaman kowaye, kaga ba annabawa ba ne. Yace fi ghairil anbiya'i an yuqala, a ce alaihi salam, a faɗi wannan jagora da ba da ba annabi ba a ce da shi alaihi salam. Yace la yanbaghi, wannan bai dace ba. Aw nahau zalika, ko kuma makamancin wannan magana, illa idza kana khitaban aw jawaban. Yace sai dai idan ya kasance magana kuke yi da mutum, kai za ka haɗu da shi, ka fara magana da shi, sai ka ce da shi assalamu alaikum, ko kuma kana ba shi amsa ne ya maka sallama ka ce wa alaikas salam. Wannan kaga kana magana ne da alhadir, amma alghaib baka masa, sannan baka keɓantar wani shi kaɗai ka ce alaihi salam. Wannan karatun gashi mun biya shi a sama. Sai ya ce fa inna libtida'a bis salami sunna, domin farawa da sallama wannan sunna ne, wa radduhu wajib, shi kuma mai da shi wajibi ne. Wannan duka da makamantansu suna cikin littafin al-azkar na al-Imam an-Nawawi. Yanzu wane ne zai zo ya ce al-Imam an-Nawawi ya yi jahilci ko ya faɗa abin da yake na kin Ahlul Baiti ko kin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Idan ka ɗauki littafin Ashifa, Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam na Alqadi Iyad, littafin Ashifa ko wanda mun san yadda mutanen suke da Alqali Iyad, ai Alqadi Iyad, ai Alqadi Iyad. To a cikin littafin Ashifa, juz'in sa na 2 a shafin sa na 61, yana magana akan saɓani da malamai suka yi na yin salati akan wani annabi. Bari ka ji abin da alkali yake cewa. Wallazi zahaba ilaihi almuhaqqiquna, ya ce abin da muhaqqiqai suka tafi zuwa gare shi cikin malamai, wa amilu ilaihi, kuma ni ma alkali ta wannan ra'ayi nake karkata, ma qalahu Malikun, shine abin da Imamu Malik ya faɗa, wa Sufyan rahimahumallah, da Sufyan Allah ya musu rahama, wa ruwiya an Ibn Abbasin, kuma shine abin da aka rawaito daga Abdullahi dan Abbas, wa ikhtarahu ghairu wahidin min al-fuqaha, kuma sama da malami ɗaya biyu sama da haka cikin malamai masana addini suka faɗa, wal mutakallimina, haka hatta asha'ira masu tauhidin ash'ariyanci su ma haka suka zaɓa suka faɗa. Me suka ce akramakallahu? Annahu la yusalla ala ghairil anbiya'i inda zikrihim. Yace duk wanda ba annabi ba lokacin da aka zo ambatansa ba a masa salati, bal huwa shay'un yukhtassu bihi al-anbiya. Yace kai barka ji, salati wani abu ne da annabawa kadai ake keɓanta da shi, tauqiran wa ta'azizan, Domin girmama su da kuma kambama sha'aninsu. Kama yukhassullahu ta'ala inda zikrihi bit tanzihi wat taqdisi wat ta'zimi, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala shi kadai ake keɓanta da tsarkakewa da kuma girmamawa. Sai ya ce wala yusharik fihi ghairuhu, wani Allah baya tarayya da Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin titles ko kuma kambame kambame da kuma take na girma da ake bawa Allah, kamar a ce azza wa jalla ko a ce subhanahu wa ta'ala. To wannan wani Allah baya tarayya da Allah a cikin wannan. Yace kadhalika, to kaman haka ne, yajibu taksisun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa sa'iril anbiya'i bis salati wat taslimi. Yace to kaman haka ne wajibi a keɓance annabi da sauran annabawa, a keɓe su da salati su kaɗai, a keɓe su da salami su kaɗai. Ka ce annabiyu sallallahu alaihi wasallam, ka ce rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ko ka ce ƙalan nabiyu alaihi salam. Annabawa su ake keɓanta da salati, kaji, sannan su ake keɓanta wata taslimi da kuma sallama. Sai ya ce wala yusharik fihi siwahu, amma waninsu wanda ba annabi ba, ba a tarayya da shi a cikinsu. Kama amara Allah ta'ala bi qawli, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yayi umarni da faɗinsa, sallu alaihi, ku yi salati gare shi, shi manzan Allah, wa sallimu, sannan kuma ku yi mai sallama. Saboda haka keɓantarsa da salati da keɓanta da sallama shi aka ce ku yi wa, to kar ku yi wa waninsa. Allahu akbar. Sai ya ce wa yuzkaru man siwahum min al'a'immati wa ghairihim bil gufrani war rida. Amma wanda ba su ba ana ambatansu daga cikin manya-manyan limamai suke na musulunci, kamar sahabbai, kamar tabi'ai, kamar atba'u tabi'in, kamar manya-manyan malaman musulunci. Su in za a ambace su ana ambatansu ne bil gufrani war rida, a nema musu Allah gafara ko kuma a nema musu Allah yarda da su. Kama kala ta'ala, kamar yadda Allah ya faɗa, ya quluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil imani, sai a nema musu gafara ko rahama. Wa qala, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wallazina taba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu. Wannan ita ce ayar da Malam Lawan ya ja, ita ce ayar da Malam Lawan ya karanta. Ya ce su sai dai ka nema musu taraddi, ka ce da su radiyallahu anhum. Ya ce aidan har wa yau fa huwa amrun lam yakun ma'rufan fi sadr al-awwali. Har wa yau a ambaci wani daga cikin wanda ba annabawa ba, kamar sahabi ko Ahlul Baiti, a ce alaihi salam, wannan wani abu ne da a cikin zirin farko na wannan al'umma ba a san shi ba. Kama kala Abu Imran, kamar da Malam Abu Imran ya faɗa, wa inna ma ahdathahu rafida, ya ce waɗannan tsinannu masu la'antar sahabban manzon Allah, rafilawa, su suka ƙirƙiri wannan abu, wal mutashayyi'a, da kuma 'yan shi'a, fi ba'dil a'immati, a cikin sha'anin shashin wasu limamai na wannan al'umma, kamar limamai cikin Ahlul Baiti, sai su ambace su da cewa alaihimus salam. Fasharakuhum inda zikiri lahum, sai suka yi tarayya da waɗannan limamai nasu yayin ambatansu, bis salati, da yin salati, wa sawwauhum bin nabi sallallahu alaihi wasallama fi zalika, sai suka daidaita kunnansu da manzo sallallahu alaihi wasallama a cikin haka. Ina masu karantar da Ashafa a cikin ku? Ina masu tutiya da Ashafa? Ba za ku biya musu nan ba? Kuna jin yan uwanku sun fito suna barna, suna bata, suna keta haddin ilimi, suna jahilci. Ba za ku zo ku daidaita musu sau, ku gaya musu gaskiya ba? Alƙali Iyad ya ce yin hakan da suke, su faɗi wani annabi su ce da shi alaihi salam, suka ce daidaita shi ne da annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa aidan, malam kuma ya ce kuma har wa yau, fa inna tashabbuha bi ahli bida'i manhiyun an, yin kamanceceniya da yan bid'a abu ne da shari'a ta hana. Fatajibu mukhalafatuhum fi bal tazamuhu min zalika, dan haka abin da suka lazumta wa kansu na yin hakan wajibi a saba musu akai. Wannan fa mai wannan maganan ba fa Ibnu Taymiyya ba ne, Alƙali Iyad ne fa a cikin littafin Ashifa. Ita Malam Lawan ya faɗa da ayar da i faɗa radiyallahu anhum da kaza da ikawo duk gasa a littafi. Alƙali Iyad ne yake faɗa wannan maganar a cikin Ashafa. Amma kawai Malam Lawan ya faɗi ta, to yanzu tunda Malam Lawan ne ya faɗa, to ta zama ba za mu yadda ba. Waɗansu suna kawo a to ai kuma gashi a littafi kaza an ce alaihi salam ɗin, a littafi kaza an faɗa. Allah ji kan Alhafiz Ibnu Kathir da rahama, a cikin littafin tafsirinsa Tafsirul Qur'an al-Azim Ya ambaci cewa da yawan irin wayannan alqab ɗin ko wannan titles ɗin da zaka gansu a gaban Sayyidina Ali ko a gaban Nana Fatima ko a gaban wani daga cikin Ahlul Baiti, an faɗa a gaban sunansa a ce da shi alaihi salam ko karramallahu wajahu, ya ce ba asalin masu maganan ne suka rubuta ba, nusakh su suke shigar da irin wayannan ababen saboda tasirin yawan rubuce-rubuce da suke yi. A wancan lokacin nasu babu masu abin da ake cewa da shi photocopy da za a ɗauki original copy a je a yi printing. Akwai waɗanda su suna nan a kasuwa, aikin su shine a kawo musu littafi su kwafa, sai a kawo musu littafi mujalladi kaza su yi ta kwafarsa. To yau da gobe, kamar yanzu idan ka rubuta sunan Annabi Muhammad sai ka rubuta sallallahu alaihi wasallam, ka riga ka saba a haka, wanda abbreviation wani full. To kamar haka su ma nusakh ne da sun rubuta sunan sahabiwa ne sai sa radiyallahu anhu. To suna kwafan littafin yan Shi'a, suna kwafan littafin suwa ne. To yau da gobe sai ta sa yayi tasiri a kansu. Idan an kawo musu littafi kaza ku kwafa, sai su kwafi. In sun rubuta sunan Sayyidina Ali sai su sa alaihi salam a gaba. Wannan ta sa nuskokin littafai suka ta fita a haka, amma ba wai asalin masu littafin ne suka rubuta ba. Wannan ta sa wasu matsaboyin idan sun fitar sai kaga can an sa alaihi salam din, wata kuma sai kaga an sa karramallahu wajahu, wata kuma sai kaga an sa radiyallahu anhu. Ana ta samun kwangaba kwan baya. Amma abin da yake shine ɗalibi zai kula da shi, ba wane yayi kuskure a cikin maɗuba kaza an sa kaza kaza an saba ba, a'a, menene abin da malamai suka faɗa akan wannan saɓani din? Gashi mun biya maka a cikin Ashifa, gashi can mun gaya maka a cikin littafin Al-Azkar na al-Imam an-Nawawi, kuma duka Asha'ira ne. Sai ka ɗauko wannan kalmomi na jahilci da ƙin Ahlul Baiti da rashin fahimtar karatu duka ka zuba musu. Kuma kaga Alƙazi iya da ya tashi kawo sai da ya ce shine abin da muhaqqiqai suka tafi akai, ya ce kuma ni ma shine abin da na tafi a kansa. Ya kamata ku dinga kanku adalci, ku dinga tausaya wa ɗalibanku, ku daina halakar da su da gangan, kuna gaya musu ƙarya, kuna musu jahilci. Bayan Allah abin tausayi, ku yi shirme kuma ku ɗora su a kai. To yanzu duk maganar da Malam Lawan ya faɗa duk ga ta littafin malamanku. Yanzu sai ku ɗebo duk wannan shirman da kuka dinga faɗa sai ku zuba shi akan malamanku. Ku je ku yi karatu, ku je ku yi karatu, ku ji tsoron Allah.
Salaha Media TV, gina zuciya, gina al'umma.